Barkanku da zuwa tashar AMD. Martanin jaruma Rakiya Musa ya bar baya da ƙura akan zarginta akan shaye-shaye da ake yi. To amma kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin me yake faruwa, wani irin ƙalubale take fuskanta a yanzu haka, sai ku fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Kamar yadda muka sani kuma kamar yadda al'amarin yake faruwa a ko'ina, yayin da ba a tsallakewa idan wannan kaidi ya so faɗa ma. Sai suke ganin kamar ai yana da shafar gaskiya idan an tashi yin wannan magana, wasu kuma suke ganin kamar wannan magana an tashi yin ta baya dangantar abin da ake danganta mai abin da shi. Kamar jarumar masana'antar Kano da yanzu haka Rakiya Musa, yayin da ake zarginta kuma ake tuhumar ta masoyanta da cewa tana shaye-shaye, duba da yanayin wani bidiyo nata da aka binciko wanda ya shafi shaye-shaye, yanayin yadda aka ganta tana layi a ne masu bidiyon yayin da ta suka tafi Nijar. Sai dai kuma ita jarumar daga ɓangaren ta ba haka abun yake ba, yayin da ta fito tana kalubalanta abun don jin alawadare da kuma tur yayi yawa akan wannan bidiyo da aka fito aka bayyana. Shi yasa ita ma ta fito ta bayyana tata manufar a dangane da abin da wannan bidiyo yake nufi da kuma menene dalilin yin hakan da makasudi. Su ce ita kuma bayan ta fito ta yi magana, ita ma maganar tata ta bar baya da kura. Magana cikin magana ce, magana ce uku kuma da za a warware ta. Maganar farko, jaruma Rakiya Musa ana tuhumarta da cewa tana shaye-shaye masoyanta. Magana ta biyu, jaruma Rakiya Musa ta fito ta bayyana asalin abin da yake faruwa a dangane da wannan bidiyo. Magana ta uku ita ce kuwa bayan ta fito ta yi bayanin nan ma kuma bata sha ba, aka hauta aka durfafe ta da cewa duk 'yan masana'antar Kano ba su da tarbiyya. To sai dai magana farko, a zahirin gaskiya mutane da dama sun hau kan jarumar da cewa wannan al'amari ba al'amari ba ne wanda ya dace a gare ki, kina jaruma wacce kuma kike neman ɗaukaka kuma kike shige da fice wajen cewa kin nemi kuɗi kin tara halalinki. Waɗanda fa suke da hankali kenan na yin maganar, abin da suke fara gaya mata kenan. To bai kamata ki zo ki wannan bidiyo ba, kamar yadda yanzu kika nuna mana cewa lallai ki shaye-shaye ce, mun yanzu mun kuma gamsu. Yayin da wasu kuma suke kutuntuma mata ashar da zagi iri-iri ta uwa ta uba da cewa banza kin bata tarbiyyar shauran yan masana'antar Kano. Wasu kuma na cewa babu shakka wannan al'amari ne wanda ake ganin kamar akwai wani dalili, ba lalle ba ne a ce shaye-shaye ne. To daga bakin jaruma, ita kuma ta fito ta yi bayani da ta ga wannan maganganu da kuma kutuntuma kutuntuma da ake mata sun yawa. Gaskiya al'amari mutane kuna ɗaura mutum da kuma jijiyar jikinsa, yanayin yadda yake faruwa kenan yanzu a gare ni. Yayin da kuka fito kuke ta bayanai bayanai akan cewa lallai babu shakka jaruma Rakiya Musa ya shaye shaye ce, babu irin abin da ba ta sha. Duba da yanayin wannan bidiyo da na ga yana yawo, ya dace ni ma in fito in magana a dangane da wannan bata mun suna da ake neman a yi, kuma bayan ba a san hakikanin abin da yake faruwa ba. Wannan bidiyo ya bayyana ne a wani zuwa Nijar da muka yi da ni da Hamisu Breaker da kuma ita kanta Momee Gombe, yayin da muka je muka isa garin Arlit. Bayan mun isa garin Arlit ne kuma sai muka iske da mutane suna buƙatar a yi bidiyo a sanar da masoyan mu cewa mun zo. Yanayin inda muka isa domin ya samu halarta. Mutane su samu halarta domin sun tabbatar da mun zo, kuma mu mutane ne masu masoya. Babu shakka wannan al'amari ne yasa za a yi bidiyon kuma ina cikin hali na larura yayin da aka fara bidiyon. Daga ƙarshe ma dai kai ana bidiyon sai faɗuwa ne. Yanayin bai nuna maku wannan bidiyo ba ga baki ɗaya, da kun ga yadda na faɗi sai ma ɗauka ta aka duba da yanayin ciwon ciki da kuma jiri mai matuƙar yawa ya addabe ni. Shi ne dalilin da ya sa fa wannan al'amari yake faruwa, duba da yanayin in kun kalli bidiyon za ku ga kamar ban da cikakken lafiya lokacin da ake yin sa. To sai ma da ta kai na faɗi. Har ita Momi Gomban da ni da ita babu wadda larura bai samu ba a dangane da wannan tafiya da aka yi. To amma babu shakka tunda dai tawa ce ta fito fili, tawa za ku zo kuna wannan. To amma dai an yi ƙoƙari a kaina matuƙa gaya ganin cewa na samu lafiya a lokacin. To daga lokacin ne bayan na samu lafiya kuma al'amura suka ci gaba da wakana. To amma kuma kun fito kuna surutu da zande da jita-jita akan cewa babu shakka Rakiya Musa tana aikata wani abu wanda bai dace ba. Wannan ba daidai ba ne mutum ya yanke hukunci akan abin da bai sani ba, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma baya son hakan, duba da cewa mu mutane ne masu neman halalin mu, muke shiga lungu da saƙo mu kurɗa mu nemo. Bai dace a ce ku ne mana irin wannan zagin ba akan neman hanyar halaliyar mu, kuma akan neman hanyar halaliyar ku ba mu sa muku ido ba, duk dai da mu dama dole ne a sa mana ido tunda duniya da mu ta ta'allaka. Yanzu mu ake kallo. To amma kuma bai kamata a ce an yi mana abin da baya dacewa ba, mu ma ba za mu ji daɗi ba, mu su fito mu ci gaba da yin abubuwan da muke ɗin, duba da cewa sana'a ce. Gama maganar wannan jaruma ke da wuya sai fa mutane suka hauta suka yi ca a kanta.
Duba da yanayin cewa babu shakka wannan jaruma ba abu bane wanda ya dace ma ta fito tana kare kanta, duba da cewa kowa ya san yanayin da ake shiga an shaye-shaye. Wannan yanayi ne na shaye-shaye, ba yanayi ne na larura ba. Larura ba ta barin ka ma ka tsaya in dai ta kai larura, kuma larura idan ta kai larura ba ma ta barin ka ka fito har ka ce za ka je wani nema. Dama larura idan za ta soma ma, tana soma ma da alama. Ba wani larura, kawai dai kin je kin shaye-shayen ki ne, kina fitowa kina gaya mutane kaza kaza kaza, kin nuna mana cewa ki shaye-shaye ce, kuma kin tabbatar mana mun tabbatar ba ki da yadda za ki kare kanki. Wannan ƙalubale ya ci gaba da yaɗuwa kuma ya ci gaba da waɗe social media akan wannan jaruma Rakiya Musa, duba da cewa duk wanda ya suna dama sai ya haƙuri. To amma dai ita kanta Rakiya Musa gaskiya bata ji daɗin hakan ba, sai dai kuma al'amarin kamar kunna mai wuta ake yayin da abin yake ta ruruwa a ko'ina. Sai dai dama masu iya magana sukan cewa idan an fito an yi magana akan ka, to babu shakka bai kamata ka mayar ba, kai shiru. Idan ka mayar ka daɗa hura wutar abun, to ita mayar wata ce ta hura wutar abun. To wannan kenan masu sauraron mu ne yau da kullun. Shin me za ku iya cewa? Adalci za ku Rakiya Musa ko kuma masu yin zinde akan ta? Shin wane ne da gaskiya a tsakaninsu? Muna jin ra'ayoyinku ta comment da liking. Mun gode, MDTV Hausa.